الله الرحمن الرحيم العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Yau Lahadi 7 ga watan Safar, hijira 1446, za mu ɗora kan karatunmu na Alfatahu Rabbani ima ya taji ilayhi murid Tijani na Shehu Muhammad bin Abdullah Shafi'i at-Tijani.
الطهارة حتى يكون جميع ما يتلبس به من أعمال الخير صادرا على أكمل الهيئات وأجمل الصفات.
Yace daman kamar yadda aka sani yana bayani akan irin itira ko inkari da ake yi, shakkantawa da aka yi cewa a cikin lazumin ɗariƙa to yana daga cikin sharaɗi ba za ka karanta lazumin na safe. To siffantu yana mai dawwamar da tsarki gare shi har ya zamo dukkanin abin da suke cuɗanya da su na ayyuka na alkhairi yana gangarowa ne a bisa mafi cikar siffa da kuma mafi kyawun siffofi.
شك أن ذكر الله أولى.
Sauran zuwa da ake abubuwa na alkhairi ya zamo an gyare wajen, an tsaftace wajen, inda hali ma kuma duk a sanya turare a wannan wajen.
مع ما في الطهارة من السر الذي يعود على الباطن بصفاء وتنوير.
Ya ce tare da abin da yake cikin tsarki na wani sirri wanda shi wannan sirrin yake ko yawa, to shi kaga shi sa da yawa daga cikin bayan Allah za ga akwai wanda ma da'iman ba sa gushewa cikin alola. Na'am.
وأما إنكاره قول الشيخ.
Kaga kuma wannan duk zai iya zai nuna hadisin da Tirmidhi ya rawaito, zai iya ma nuni akan haka da yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, inda mutum bai yi hadasi ba. Kaga a cikin wannan zai iya nunawa kamar kusan kullum cikin alola suke, suna dawwama cikin alola mutum dai ba su yi hadasi ba. Mutum da ya hadasi shikenan sai ji sai kuma sai ji sai sabunta tsarki a jikinsa. Abu wannan abu ne na daɗin kamala yawwa da su sahabbai suke yi, ko da ba a cikin halin sallah ba za a ga yawancin bayan Allah sai ga.
الشيخ إن أقل الاطمئنان في الركوع والسجود قدر ما يسبح للإنسان فيهما ثلاث مرات بالترتيل.
Ya ce amma a samu nutsuwa a cikin ruku'u da sujjada shine gwargwadon yadda mutum zai yi tasbihi sau uku, shine ƙarancin an samu tsumanina kenan.
فيرده ما ورد في سنن أبي داود.
Ya ce to abin da ya zo a cikin Sunan na Abu Dawud sai juyar masa.
قال: قال صلى الله عليه وسلم:
Ya ce shugabanmu sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إذا ركع أحدكم فليقل ثلاث مرات سبحان ربي العظيم.
subhana, ya ce idan mutum yi ruku'u to ya faɗa su uku, ya ce subhana rabbiyal azim. Kaga shi kenan ya faɗa yi ruku'u, ya faɗa a cikin ruku'un sai ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ya faɗa su uku, to ruku'unsa ya cika.
وذلك أدناه.
Wannan shine mafi ƙarancinsa a samu cikakken tasbihu guda uku. To kaga abin da Shehu Tijjani ya faɗa, kaga abu ne wanda ya dace kan sunnar annabi.
وإذا سجد.
Yawa sharh al-fasi li iddat al-hasin al-hasin.
وفي شرح التهذيب لأبي الحسن بعدما ساق هذا الحديث.
A cikin kuma sharhi na at-Tahzib na Abul Hasan bayan ya koro wannan hadisin.
قال ابن حبيب:
Ibn Habibin ya ce
يريد أن ذلك أدنى. نعم. انتهى من الجيش.
shi ma wanda ya kawo shi a cikin Aljeshul Kafiya.
وقال في الرماح.
Ya faɗa kuma a cikin Rimahu.
قال في شرح العزية لابن عبد الصادق.
Ya faɗa a cikin sharhul Izziya na Ibn Abdussalim yadda mutum zai yi tasbihin Cikin ruku'i ko kuma sujjada, saboda sallar nan fa tana da muhimmanci. Bi kai ko na wafili ne baya kula da su, wannan bai fahimci ɗari ga shi na wafili na filfili in baya kula da su.
في آداب الصلاة.
Yace Hujjatul Islam Abu Hamid al-Ghazali ya faɗa a cikin
ثم كبر للركوع.
Yace sannan ka yi kabbara domin ruku'u.
نعم. إلى أن قال:
Har zuwa ya ce:
وقل سبحان ربي العظيم وبحمده ثلاثا.
ثم kabbir lirruku'i ila an qala subhana rabbiyal azim wa bihamdihi salasa, ka faɗa haka su uku.
وإن كنت منفردا فالزيادة على السبعة والعشرة حسن.
Idan kuma kai kaɗai ne, to ka ƙara zuwa bakwai ko 10 ma shine abin da yake mai kyau idan kai kaɗai ne.
إلى أن قال:
Har ya faɗa:
ثم اسجد وقل سبحان ربي الأعلى ثلاثا.
sannan kai sujjada ka ce subhana rabbiyal a'la, shi ma ka yi su uku.
وإن كنت منفردا فزد.
Idan kuma mutum shi shi kaɗai ne, to shi ma mutum ya ƙara.
وقال في آداب الإمامة:
Ya faɗa a cikin ladabai na imama:
نعم. ولا يزيد الإمام على الثلاث في تسبيحات الركوع والسجود.
Ya ce shi liman ba zai yi daɗi a kan tasbihi guda uku ba a cikin ruku'unsa, wasu sujudi da kuma sujjada, ba zai daɗi a kan guda uku ba. Don me?
بحيث أن يمل القوم لئلا يؤدي إلى تنفير القوم.
Ya ce don kar waɗanda mamu da suke bin sa ya zama kuma sun ƙosa, ko kuma wannan ya bayu zuwa kore mutane. Yawa in bazal hajati, don ba maki a cikin sallah akwai wani mai rauni yana banka wanda in ka daɗe kana sallar nan ma ba zai sai hadasi zai ta yi, ko kuma akwai tsoho wanda shi ma baya daɗewa gurin yin sallah, ko kuma akwai wani wanda yake da halin wata buƙata, hatta mai buƙata ma shari'a ta ba shi dama ana wani yana buƙata, ba maki wani amma na mu'azzamin da ya yi wa mutanen su unguwar su sallar isha, wani ya ga ya daɗe ba kaɗai sallar ya tafiyarsa ba. Daga baya da aka ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, ai kaga abin da shugaba ya ga Mu'azu afatana,
Anta.
ka gani aka manzo Allah ya tsawata akan haka, ya ce a cikin mutane akwai masu kore mutane. Yawa shi kuma addinin nan inna dina yusrun.
Na'am.
Yawa addini ne, addini da sauƙi ne. Amma ja'ala alaikum fi dini min harajin, Allah bai sanya muku kunci ba a cikin addini. Yawa in za ka yi sallah, kar ka yi sallah yadda jama'a za su ƙosa, kuma kar a yi ta cikin garaje, a yi ta dai cikin nutsuwa, kuma a yi ta hafifin ta yadda sunna ta koyar. In yayi biyar, to a nan ne su kuma mamu za su samu damar yin tasbihin su uku.
وقال الشافعي: لا يزيد على الثلاث فيهما.
Na shi kuma Imamu Shafi'i ya ce a kai da ya ƙari akan guda uku, ya tsaya dai akan ukun nan dai shi Imamu Shafi'i.
ومع ذلك فقد قال الشيخ أحمد بن المبارك:
Ya ce tare da wannan kuma Shehu Ahmad ibn Mubarak ya ce:
إن الولي المفتوح عليه لا يتقيد بمذهب من مذاهب المجتهدين.
Ya ce in ji Ahmad ibn Mubarak, ya ce shi waliyi wanda yake maftuhun alaihi, ya ce to ai baya da ƙayyudi da wata maza.